Fa labari da ɗumi-ɗumin shi, shugabannin ƙungiyar AES suna shirin ƙaddamar da wani muhimmin taro a ranar Sibit 6 ga watan Yuni shekara ta 2024 a ƙasar Nijar. Assimi Goita na ƙasar Mali da kuma Kaftan Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, sai kuma mai gayya mai aiki General de Brigade Abdurrahman Tchiani na ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ita ce za ta karɓi wannan bakuncin muhimmin taro da za a fara yi a ranar 6 ga watan Yuli shekara ta 2024. Wannan shine karon farko da manyan shugabannin ƙasashen Sahel za su fara haɗewa, kuma shugabannin ƙungiyar AES, sabuwar ƙungiya da aka kafa wacce za ta yaƙi da 'yan ta'adda da kuma tattalin arziki. Kai in muku mai kankat, ƙungiya ce wadda za ta zo ta doke ƙungiyar sai dai yawo. Don haka muna kira da babban murya zuwa ga 'ya'yan Nijar maza da mata, ku fito ƙwanku da ƙwalƙwata domin ku nuna tarba da waɗannan muhimman baƙi da za su zauwa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Kar mu manta, waɗannan mutane sun nuna mana halacci da kuma ɗiyauci a cikin ƙasarmu ta Nijar a lokacin da take fuskantar barazana. Insha Allahu ta'ala, gobe idan Allah kai mu Resibit 6 ga watan Yuli shekara ta 2024, za mu baza kunnuwanmu mu saurara mu ji abubuwan da za a fara tattauna akan wannan ƙungiya mai daraja mai kuma albarka. Mutane da dama suna hasashe, suna cewa tabbas batun kuɗin da 'yan Nijar da 'yan Burkina Faso da 'yan Mali suka kwana mahalki suna tunani, wannan karon farko da za a fara wannan taro, ba abin mamaki na ba a tattauna game da wannan tsari. Mun fita daga ƙungiyar sai da yawo, sauran batun kuɗin sefa, wannan ne zai ƙara tabbatar da cewa mun samu incin kanmu. A ganin ku, wai menene za a tattauna a wurin wannan taron da za a fara yi karon farko na shugabannin ƙungiyar AES? Tunda muna da sauran lokaci, ga wani labari da ɗumi-ɗumin shi. Mun samu labarin cewa ƙasar Nijar, bayan ta ƙwace lasisin haƙo da uranium na kamfanin Faransa mai suna Orano ko kuma Areva, ta sake ƙwace a lasisin haƙo da uranium na kuma wani kamfani na ƙasar Canada da ta bayarwa. Muna ganin dai Nijar tana ta ƙoƙarin ta amshe duk wani arzikinta ga hannun Turawa, ta riƙe shi, ta mallaki abinta da kanta da kanta, ya zan ita ce mai cin gashin kanta, ta ba wanda ta ga dama, ta saida ma wanda ta ga dama. Wannan abubuwa da dama muna ji a ranmu cewa na ci gaba ne a cikin ƙasar mu ta Nijar. Don haka muka ce vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'État des Sahel, AES. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 'Yan gwagwarmaya, ku tashi ku ci gaba daga gwagwarmaya, kar ku je kuraje, kar ku ji rashin ƙwarin gwiwa. Insha Allahu ta'ala nasara tana nan ta yi gare mu, ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashe na Afirka ma da suka sai da mutuncinsu, suka sai da kansu. Insha Allahu ta'ala, a sanadiyar jajircewar da zamu yi akan ƙasashen mu, su ma sai mun kwato musu 'yancin su da hakkin su ga hannun Turawan mulkin mallaka, su ma su dawo su shaƙi iskan inci kamar yadda nake da manyan hantuna haka. Salamu alaikum.